الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل سوء ومكروه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: باب الوضوء من الريح. قال حدثنا محمد بن يحيى وإبراهيم بن مرزوق قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا وضوء إلا من صوت أو ريح. قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعن عباد بن تميم عن عمه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا وجد أحدكم في الصلاة شيئا فلا ينصرف حتى يجد ريحا أو يسمع صوتا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yi kuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa Phase 1. A wannan yammaci na Lahadi, muna daren Litinin, yau 9 ga watan Jumada Sani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 30 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a wannan littafi na Almuntaka, karatun da muka ba shi take da Almanhal at-Tayyib al-Mawrud fi sharh Muntaqa ibn al-Jarud, wanda wannan shine darasinmu na uku. A darasin da ya gabata mun karanta hadisi na farko, hadisin Buraida ibn al-Husayb radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a ranar Fathu Makka. Ranar Fathu Makka, Fathu Makka kamar da muka ce shine buɗe garin Makka shekara ta 8 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam a watan Ramadan. An ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokacin ya shafi kuffinsa, ya yi alwala, ya shafi kuffinsa, ya yi salloli biyar da alwala ɗaya. Sai na Umar yake ce da shi: "Innaka fa'alta shay'an lam takun taf'alu ya Rasulullahi, kai wani abin da baka saba yi ba." Nabi ya ce da shi: "Inni amdan fa'altuhu ya Umar, ya Umar, da gangan ne haka." Ce wani hadisi hadisi ne sahihi da mun yi sharhin sa, wanda a ciki za mu fa'idantu da fa'idoji daban-daban. Daga cikin fa'idojin da za mu fa'idantu a wannan hadisi, wannan hadisi yana nuna mana cewa ya halatta a shafar kufi, wanda bayaninsa zai zo nan gaba insha Allah a hadisin Safwan ibn Assal radiyallahu ta'ala anhu. A daga cikin fa'idojin da za mu fa'idanta daga wannan hadisi, hadisi ne da yake nuna cewa ya halatta mutum ya yi salloli biyar da alwala ɗaya in zai iya riƙewa. Wannan bil ijma, malamai duka sun yi ijma'i akan wannan. Malaman musulunci duka sun yarda cewa inda za ka iya alwala tun safe, ka riƙe alwalarka har zuwa isha'i, to kana iya sallah da ita ba tare da ka saki ba. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar: "Amdan fa'altuhu ya Umar", da gangan da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a baya ya kasance kowace sallah yana yi mata alwala, kowace sallah yana yi mata alwala, amma wannan yana aiki ne da abin da yafi falala, ba wai dan ya zama wajibi a kansa ba. Shi yasa da gangan a wannan lokacin sai ya karya wadda ka'idar, sai ya zamana yayi salloli biyar da alwala ɗaya.
Dan ya nuna wa al'umma cewa hakan ya halatta. Sannan a cikin hadisin za mu ga Sayyidina Umar ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayar abin da bai sani ba, wanda yake nuna cewa na ƙasa zai yi tambaya ga na sama idan ya ga yayi wani abin da bai fahimce shi ba, musamman ma idan yayi wani abin da bai saba ganin yana yin shi ba. Saboda haka ba rashin ladabi ba ne dan ya tambaye shi cewa ya na ga kayi kaza alhalin da ba haka ke yi ba, musamman dan mutum ya ƙaru da wani ilimin da bai san shi ba. To haka sahabbai sun kasance suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan dukkan abin da suka gani daga gare shi wanda ba su gane ba, domin su gane. Ta haka nan ilimin ya zo gare mu. Da yawa wasu abubuwan da muka samu ta hanyar tambayoyin sahabbai ne. Sahabbai da suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai ayar Alqur'ani ta sauka ta zamo ita ce ansar tambayar su, ko kuma shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ba su ansar tambayar su, wanda dukan su wahayi ne. Abinda ya sauka na Alqur'ani na ansar tambayar sahabbai wahayi ne na Alqur'ani. Haka nan abinda ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama na amsa tambayoyin sahabbai wahayi ne na sunnarsa. Saboda da Alqur'ani da sunna dukkanin su wahayi ne, kullum min indillah, dukkanin su daga Allah suke. Saboda haka babu wata damuwa, babu wani rashin ladabi dan na ƙasa ya tambayi na sama abinda bai gane ba ya ganar da shi. Sannan wani hadisi yana nuna mana yadda sahabbai suke da hirsi, tsananin kwaɗayi na bibiyar abin da suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam aikatawa. Suna sa ido matuƙa akan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wani motsinsa, saboda sanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mahalli ne na ƙudwa, na koyi. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce da su laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ayyukansa da yake yi abin koyi ne gare su. Saboda haka suke sa ido akan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da haka ne sunnarsa ta zo gare mu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake da sauran mutane ba. Don haka ba za ka kwatanta kulawar mutane da maganganun wasu ba da kulawar sahabbai ga maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ne, ayyukan sama addini ne, duk abin da yayi yakan zama addini ne ga 'yan baya har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka suka sa ido sosai akan al'amuransa, duk wani motsinsa suna kiyayewa, kuma suna sanar da al'umma don ta samu abin koyi. Kuma wanda yana nuna cewa wanda yake iya yin sake alwala sai bai sake ba, ya sallah da tsohuwar alwalarsa bai yi makaruhi ba kamar yadda wasu suka faɗa. Suna cewa ya yi makaruhi idan ya sake alwala, in bai sake alwala ba. To wannan magana ba magana ce wacce take tana da ƙarfi ba. Zaka ijma'in man yu'taddu bi ijma'ihi, waɗanda aka yarda da ijma'in su sun ce halal ne mutum ya yi sallah salloli sama da ɗaya da alwala ɗaya. To a yau za mu shiga hadisi na biyu. Malam ya ce babul wudu'i min ar-rih, babun da yake magana akan alwala saboda rihi, wato fitar rihi daga mutum. Yace haddathana Muhammad ibn Yahya wa Ibrahim ibn Marzuq قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا وضوء إلا من صوت أو ريح. وانا حديثي شيء ابن الجارود يا جيش ne daga malaminsa Muhammad ibn Yahya da kuma wani malaminsa na biyu Ibrahim ibn Marzuq. Wato ya ji wannan hadisi daga malamai biyu cikin malamansa. Na farko Muhammad ibn Yahya shine Muhammad ibn Yahya ibn Abdullah ibn Khalid ibn Faris az-Zuhli, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi kuma ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari da Muslim, kamar da mun ambace shi a baya. Wannan malami Muhammad ibn Yahya hadisansa sun fi na kowa yawa a wannan littafin. Wannan littafin da yake gaban mu hadisansa sun hadisin wannan malami Muhammad ibn Yahya az-Zuhli dan garin su ne, Naisaburi ne. Haka ya kwashi hadisansa da yawa kuma ya zuba hadisansa da yawa a nan, kusan hadisi 400 daga cikin adadin hadisan da suke gabanmu kusan duk na shi wannan malamin ne Muhammad ibn Yahya Az-Zuhli, babban malami ne, ya rasu shekarar hijira tana 258. Sai malaminsa na biyu da ya ji hadisin daga wajensa shine Ibrahim ibn Marzuq. Ibrahim ibn Marzuq ibn Dinar al-Umawi, Abu Ishaq al-Basri, mutumin Basra ne amma ya zauna a Masar. Mutumin Basra ne amma ya zauna a Masar. Malami ne amintacce, daga baya ya samu makanta. Ya samu makanta, ya rasu shekara ta 270. Abin nan bai ruwaita hadisansa da yawa a cikin wannan littafi ba, hadisi huɗu kawai ya ruwaito daga wannan malamin. A nan kaga ya haɗa su su biyu, ya ruwaici hadisin daga wajensu. Su kuma sun ji wannan hadisi ne daga Wahab ibn Jarir. Wahab ibn Jarir ibn Hazim Abu Abdullahi al-Azdi, shi ba mutumin Basra ne, kuma shi ba amintaccen malami ne, thiqa ne. Ya rasu shekara ta 206 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wahab ibn Jarir hadisansa duka akwai su a cikin littattafan sunna gaba ɗaya. Malaminsa shi kuma Shu'ba ibn al-Hajjaj, Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki maulahu al-Basri, shi ba malami ne ɗan garin Basra, babban malami ne, imam ne sosai a cikin harkar hadisi, ya kai matakin amirul mu'minin fil hadith. Banda harkar ilimin hadisi ba abin da ya sa a gaba a rayuwarsa har ya koma ga Allah. Kusan duk harkar ma 'yan neman kuɗi ko wani abu duk bai yi ba. Akwai wani ɗan uwansa shi ya ɗauki nauyin rayuwarsa gaba ɗaya. Saboda haka da cinsa da shansa da kula da iyalansa duk shi yake ba shi abin da zai yi wannan. Shi kawai aikinsa shine je ya tuƙufa ya nemi hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattara su, ya tabbatar da ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Malami ne na fita kunya. Shine Shu'ba ibn al-Hajjaj, duk ɗabaka sai suke da Imam Malik, suna ɗabaka ɗaya da Imam Malik. Kuma shi mutumin Basra ne, ya rasu shekarar hijira 160, ya riga Imam Malik rasuwa, ya rasu shekara 160. Malaminsa shine Suhail ibn Abi Salih Zakwan as-Samman al-Madani. Wannan Suhail ibn Abi Salih galibi yana ruwaya ne daga babansa, galibi yana ruwaya ne daga babansa. An ce rubutattun hadisai ne ya samu na mahaifinsa da ya ji daga babansa, nuska ce da yawanci Imam Muslim ya fitar da hadisansa ta wannan hanyar. Imam Bukhari bai fitar da hadisansa ba sai tare da wato maqrun da wasu ko ta'liqan, amma Imam Muslim ya fitar da hadisan Suhail ibn Abi Salih. Shi saduq ne, saduq ne. A ƙarshen rayuwarsa haka ya ɗan samu canji haka a ƙwaƙwalwarsa wajen kiyaye abu, amma dai malamai sun fitar da hadisansa wanda suka tabbata musamman daga mahaifinsa Abu Salih. Abu Salih shine mahaifinsa, sunan mahaifinsa Zakwan, Zakwanu Samman. As-Samman ko Az-Zayyat shine wanda yake sayar da kamar mai, sana'ar sai da mai yake, mai ko dai ɗanyen mai ko kaki dai duka yana harkar sai yana saya, wato yana sayan sa a nan Madina sai ya kai Kufa cikin ƙasar Basra, sana'ar sa kenan. Shi yasa ake ce masa As-Samman. As-Samman shine mai sai da mai, sana'ar sa ce wannan. Zai ɗauka daga Madina sai kai Kufa. To can Kufan kuma da ya je akwai wata unguwa ta wata ƙabila Banu Kahin, a nan yake sauka, nan yake musu limanci kuma yana ba su karatu. Shi yasa hadisan Abu Huraira suka yaɗu ta hannunsa a Iraki, musamman a Kufa, ta hannun shi Abu Saleh. Za ga wannan cewa Suhail ɗansa ne, mutumin Madina ne, shi ya je hadisin daga mahaifinsa. Akwai waɗanda kuma mutanen Basra ne, su mutanen Kufa ne waɗanda suka ji hadisin daga Abu Salih. Abu Salih Samman kusan yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan hadisi daga Abu Huraira. Ya ji hadisai da dama daga Abu Huraira, kusan hadisansa shi da Abu Salama ibn Abdurrahman, hadisansa su suka fi na kowa yawa cikin hadisan almajiran Abu Huraira daga Abu Huraira. Dan su rawaci hadisai ya fi 300 daga Abu Huraira, ya fi 300 daga Abu Huraira. Amma dai wanda kuma hadisansa suka fi inganci daga Abu Huraira shine Sa'id ibn al-Musayyab, shine Sa'id ibn al-Musayyab. Amma a yawan hadisi To waɗannan Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, ɗan gidan Abdurrahman ibn Auf ne. Abdurrahman ibn Auf an sani yana cikin al'asharatul mubashirin bil janna. To ɗansa Abu Salama yana daga cikin waɗanda suka ji hadisai da dama daga Abu Huraira. Sannan da shi da wannan kusan su suka fi yawa, hadisansu ya haura 300, ya haura 300. Shi Abu Salama, Abu Salih ya rasu shekara 101 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekarar ita ce shekarar da Umar dan Abdul Aziz ya rasu. Shekara ta 101 ita ce shekarar da Umar dan Abdul Aziz, halifan nan da ya yi suna wajen adalci, ya rasu, jikan Sayyidina Umar. Shekara ɗaya suka rasu da Abu Salih As-Samman, shekara ta 101. Kuma hadisan Abu Salih suna nan a cikin littafin hadisi duka, ba wanda ya ja da baya wajen rawaito hadisansa. Malaminsa Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi, babban malami, babban tabi'i, babban sahabi wanda ya musulunta a shekara ta 7, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga Khaibar, a lokacin ya musulunta, ya zo daga Yaman, amma kuma ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallama lizimtar da babu wanda ya masa irin ta, banda manyan sahabbansa irin Abubakar da Umar. Saboda haka yana lizimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya faɗa da yunwa cikinsa. Wato koyaushe yana majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yana masallaci tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. In wata ziyara ce ma'aiki zai kai wani guri, to Abu Hurairah suna tare. In an samu wani abin da za a ci, ya samu ya ci, in ba a samu ba ya zauna da yunwa. Haka ya rayu. Sannan lokacin da mutanen Madina suke tafiya gonakinsu domin noma, mutanen Makka kuma almuhajiruna su tafi kasuwa domin kasuwancinsu, shi yana tare da ma'aiki. Shi yasa lokacin da ake cewa ya aka yafi kowa hadisi, ya ce to ku lokacin da nake tare da ma'aiki, waɗancan suna gona, waɗannan suna kasuwa, to dan me ba zan fi ku hadisi ba? Dan me ba zan fi ku hadisi ba? Shi yasa aka ce ya fi kowa riwayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya ce ya za a ce shekara ta 7 ya musulunta, ma'ana bai fi shekara 4 ba ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 4 ya zauna da ma'aiki, ya za a yi roci hadisai da yawa, ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi sauran manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi ahlul bait. Saboda haka sai a tuhume shi da ƙarya. To kaga wannan rashin kunya ne da kuma rashin hankali, saboda inda akwai hankali, a nawa ake cewa Abu Huraira ya rawaita? Duk abin da ake faɗa na Abu Huraira ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana magana hadisi 5,000 ne, 5,370 ne da wani abu, shi ake cewa Abu Huraira ya rawaita. To wanda zai shekara 4 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce bai ji maganarsa ba, duk yawancin hadisan ba sa wuce sadara uku, sadara huɗu ba, shi nan kuna gani ba. Yanzu wannan hadisin da ta kai la wudu'a lima la wudu'a illa min sautin aure, shikenan hadisin shikenan. To dan karo wancan wannan hawa wani abu ne a ce wai karo wancan hadisai da yawa. Yanzu in daddatsa maganganun da ne daga fara karatun nan zuwa yanzu, a daddatsa su a matsayin hadisi hadisi, na tabbata sun wajen 20 ko 30. A'a, ba kakka ce 100, kaka kuzuzu ba su 20 20, ka daddatsa su dai kamar hadisi dai. To aka ce shekara 4 in zauna ina yin wannan, kuma a ce wai yayi yawa. Kuma hadisan da in ka tara su fa duka wanda ake magana 7,000 ɗin nan, akwai fa waɗanda sun ta maimaituwa ne, wanda ya fitar da shi ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyib, wani ya fitar da shi wannan hadisin ta hanyar Abu Salih, wani ya fitar da shi ta hanyar Abu Sa'id al-Maqburi, wani ya fitar da shi ta hanyar Abu Zinad an al-Araj. Hanyoyi ne daban-daban, amma hadisin ɗaya ne. To wurin malamai suna ɗirga su hadisai ne daban-daban, duk da matanin ɗaya ne, matani ɗaya zai zo amma ta hanyoyi daban-daban. To sai su ɗauke shi a matsayin hadisai ne daban-daban. To in aka wawware waɗannan da suka maimaitu, don hadisin Abu Hurairah gaba ɗaya wanda aka danganta masa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi 1,500 da yan kai ba, bai kai yawan hadisan Bulugul Maram ba. Yanzu aka samu tsaribi zakakuri a shekara 2 ba zai iya haddace hadisan Bulugul Maram ba, saboda Allah. Yara nawa ne a cikin shekara ɗaya ma suke haddace hadisan ba, bare sahabin Annabi wanda ba shi da aiki sai wannan, ba zuwa kasuwa, ba zuwa gona, zaune yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an samu ya ci, in ba a samu ya haƙura.
Amma da 'yan Shi'a suka tashi zagin sai ka ce kwaɗayayye ne, wai zaman kwaɗayi yake a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani da ya fara bayyana shi a ƙasar nan da wannan ya fara, ta kan Abu Huraira ya fara bayyana shi yasa ya ce ai kwaɗayayye ne. To in dai wannan kwaɗayin irin shi ne, ai kowa ma zai so zama kwaɗayi irin wannan. Kana kwaɗayin abincin manzo Allah? Ni na tabbata yau a ce da manzon Allah yana nan kuma za a samu abincinsa, duk nan mu kwaɗayi za mu koma. Akwai wanda ba zai yarda da wannan kwaɗayin ba? Ka yi kwaɗayi kuma ka samu ilimi? To wannan 500,000 ɗin kuma in aka tace wanda suka inganta danganta su zuwa ga Abu Hurairah, wanda ba su inganta ba raguwa za su ƙara yi. Aka ci garewa wataƙila sai sun da 400 wani abu. To a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi a salloli biyar, Annabi zai zauna in yayi sallah asuba wani lokaci Annabi yakan zauna ya saurari sahabbansa, inda mai tambaya yi tambaya, in wanda mai mafarki yayi ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara masa mafarkinsa. Bai yana yin wannan. A zo ya yi huɗubar juma'a ya yi waye, a ce ba za ka iya jin maganarsa guda 500 ba ko 1000 ko 5,000. Saboda haka su kansu hadisan duk gajejjeru ne, yawanci in kaga dogon hadisi to kissa ce, labari ne, wanda yayi kaza yayi kaza, ya je gun Annabi aka ce da shi kaza, ya fita ya je kaza, labari ne. Amma hadisan in aka ciro su daga ciki sai ga cewa ɗan jumloli ne kaɗan. Annabi baya doguwar magana ma. Annabi baya doguwar magana, Annabi maganganunsa jawami'ul kalim ne, haka suke a dudunkule, amma sai ma'anoni masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin su. Sannan Abu Huraira ya yi tsawon rai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu shekarar hijira tana 58. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu hijira tana 11. To nawa za ka ƙara a kan wannan? Shekara 40? 30 ko? Ka cire 11 a cikin 58. 39. Oh? To sai da ya shekara 39 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma 39 ɗin nan duk a cikin karantarwa yake yi. Almajirai daga ko'ina zuwa suke wurin su sauraron karatu. Dan mai hadisansa ba su yaɗu ba? Tunda yana karantarwa, hadisansa za su yaɗu. Ya yi tsawon rai kuma ya yaɗa hadisan. Duran Juma'a yakan yi firi huɗu ba. An san wannan firi huɗu ba ko? To Abu Huraira yana firi huɗu ba. Firi huɗu ban nan kana jin surutun banza zai ta yi? Hadisan Annabi zai ta karanta. Dan mai hadisansa ba su yaɗu ba? To sai a ce wai ai nana na Fadima, to na Fadima wata 6 ta yi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata 6 ta yi ko shekara 1 ba ta yi ba, kuma ita mace ce tana gidan mijinta. Binta aka yi ta jiwa hadisanta. Shi ko yana nan yayi yawo, ya zauna a Bahrain. A Madina yana da majalisi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna bibiyarsa suna sauraron hadisansa. Dan me ba zai yaɗu ba? Ba yana nuna cewa ya fi Abubakar da Umar ilimi ba. Amma Abubakar shekara 2 da wata 6 ya zauna ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 2 da wata 6 kawai yayi. Sannan kuma a matsayin mai mulki. A matsayin mai mulki yana fama da matsalolin al'umma, ga mayaka can, ga kaza ga kaza, yaushe zai zauna majalisi ya bada hadisi? Abu Huraira ba wani abu a kansa sai maganar hadisin, da ka taba shi hadisi, ka taba shi hadisi. To dan mai hadisin sa ba su yaɗu ba? Dan me ba za su fi na Abubakar yawa ba a hannun jama'a? Saboda shi ya bada lokacin sa, sanda yayi tsawon rai. Sai da Abubakar shekara 2 yayi da wata 6 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. A wannan shekara biyun kuma mashghulun bi umuri bi shu'unil mulki, ya shagala da sha'anin mulki, ba shi da lokacin da zai zauna karantarwa. Haka nan Sayyidina Umar shi ma da yazo ya shagala shekara 10 da yana mulki. Sayyidina Usman shekara 12 yana mulki, da rigingimu da tashe-tashen hankula da faɗace-faɗace da hare-hare. Yaushe yake da lokacin zama ya ba da hadisi? Abu Hurairah kuma yana da wannan lokacin. Saboda haka an kai tsaya kai aiki da hankali sai ka ga cewa to ai ba wani abu bane dan ya ruwaici wannan hadisan. Saboda haka wannan isnadi ne sahihi na shi wannan hadisin. Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Khuzaima da Tayalisi da sauran malamai da yawa sun rawaito hadisin daga hanyoyi ta hanyoyi da yawa.
Daga shi Shu'ba ibn al-Hajjaj da wannan isnadin. Tirmidhi da ya rawaito shi ya ce hadha hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau, sahihi ne. Abu Hatim, wanda daga cikin manyan malaman hadisi, yana cewa a cikin wannan ruwayar, in ko kula cewa ruwayar ta yi la wudu'a illa min sautin aw rih, babu alwala sai ga wanda ya fitar da sauti, wato ya fitar da abin nan ɗinsa, sautin rihinsa, ko kuma aka yi ji warin rihinsa, wannan shine zai alwala. To shine Abu Hatim yake cewa a nan Shu'ba ya taƙaita hadisin, wato bai ba da shi gaba ɗayansa ba, ya kawo shi ne mukhtasar, sai illanta shi da ikhtisari, cewa ya taƙaita shi, sai aka fahimci kamar cewa hadisin zahirinsa sai nuna cewa kamar iya waɗannan abubuwa biyu ko rihi kawai shi ne yake karya alwala, rihi kawai shi yake karya alwala, a ji sautinsa ko a ji rihinsa shi ne yake karya alwala, amma banda sauran, sauran ba sa karya alwala, tunda ya ce la wudu'a illa, wanda shi ne suke kira uslubul hasr, kamar ka ce la ilaha illa Allah, kaga ka kore dukkan wani abun bauta, sai ka tabbatar da abun bauta ɗaya shine Allah. To nan ba kamar ka kore dukkan wani abun da yake warware alwala, ka tabbatar da ɗaya ne kawai. To sai ce to wannan salon da ya zo da shi a cikin wannan ruwayar ya taƙaita hadisin ne, ya fi haka, saboda waɗanda suka ruwaici hadisin daga shi Suhail ɗan Abu Salih, daga babansa, daga Abu Huraira, lafazin da suka zo da shi shine idza kana ahadukum fi salati fawajada rihan min nafsihi fala yakhrujanna hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Suka ce lafazin da ɗaliban Suhail suka rawaci hadisin ga yadda yake. Annabi cewa idza kana ahadukum fi salati, idan ɗayan ku yana tsaka da sallah, fawajada rihan min nafsihi, sai ya ji alamar fitar rihi daga kansa, daga jikinsa, fala yakhrujanna, to kada ya fita daga masallaci ko kai ya fita daga sallah, hatta yasma'a sautan, sai ya ji sautin fitar rihin nasa, aw ya ji da rihan, ko ya ji rihinta. Suka ce to wannan shine cikakken hadisin. Shi Shu'ba shi ya kuskure wajen takaita hadisin, sai ya ba da ma'anar cewa in ba wannan abin guda ɗaya ba babu abin da yake warware alwala. To Bayhaqi ya goyi bayan Abu Hatim akan wannan talili da yayi, sai dai Ibn Turkumani ya saba musu a cikin littafinsa Al-Jawharun Naqi, yake cewa da hadisin takaita shi, ikhtisarin sa aka yi, to da an samu gabar wannan hadisin da kuma ƙari, da sai a ce hadisin sai ya zama la wudu'a illa min sautin aw rihin wa idza kana ahadukum fi salati ila akhirih. Da sai an samu na farko, sai a samu ƙari, shine za a ce to ya taƙaita. To amma annabiyin da aka faɗa ai babu na farkon a ciki, babu la wudu'a illa min rihin a ciki. Saboda haka kuma shi Shu'ba malami ne masani, ta yaya zai kawo wannan uslubin hasr, ya san ko ba haka hadisin yake ba, wanda har zai sa wani ya ɗauka cewa abin da yake warware alwala ɗaya ne tak, bayan kuma an san cewa ya fi ɗaya. To Shaukani mai Nailul Autar shi ba ya goyi bayan Ibn abin ya goyi bayan Ibn Turkumani cewa babu wani kuskure da dan su abin da suka ce hadisai biyu ne, wancan la wudu'a illa min sautin hadisi ne daban, wannan kuma hadisin na cewa idza kana ahadukum fi salati shi ma hadisi ne daban. Da haka Ibn Turkumani cewa hadisai ne biyu, ba magana cewa Shu'ba yayi kuskure. Shi ma Shaukani ya goyi bayan sa cewa Shu'ba ɗin nan malami ne mai yalwataccen ilimi, masanin ruwaya, sai a cikin kankanin lokaci za a ce yayi kuskure. To amma dai maganar Abu Hatim ta saba wata sauran, to Shu'ba ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure. Saboda haka a bashi akan cewa wannan ruwaya ce mukhtasara, ruwaya ce da Shu'ba ya takaita bayanin, amma sauran almajiran Suhail sun ruwaito hadisin cikakke. Zahirin lafazin hadisin kamar yadda muka gani yana cewa la wudu'a illa min sautin aw rih, babu alwala sai ga wanda ya ji fitar rihin, ko ka ji rihin ta shakarka, ka ji warin abin da ya fita daga jikinka, to daga lokacin ne ka samu yaƙini, ka samu tabbacin alwalarka ta warware. Haka ba, to ka zauna a yaƙininka na farko na cewa ka yi alwala ka shigo masallaci, sai da ka yi alwala ka shiga sallah, wannan kana da tabbaci, baka da shakka a kansa. To bai kamata shakka ta zo ta gusar maka da wannan yaƙinin ba.
Ce wannan shine abin da kawai hadisin yake nuna, amma ba yana da takaita abin da zai warware alwala akan abu. Wasu malamai sun yi takhrijin hadisin, suka ce ita shari'a, kamar Ibn al-Arabi a cikin Aridatul Ahwazi, nafs bin nafs wal mufariq lil tarik li dinihi al mufariq lil jama'a. Ce a cikin nan annabi ya faɗi abubuwa uku, yace su suke haɗa mutumin da zai yi aure kuma ya zo ya zina bayan ya taɓa aure ko yana da aure, wannan za a yi masa rajin. Ko mutumin da ya kashe rai ba bisa haƙƙi ba, za a yi kashe shi, ko kuma mutumin da ya yarda ya bar addininsa. Shi to waɗannan abubuwa uku kuma malamai sun tabbatar da cewa akwai wasu abubuwan da za su iya sawa a yi kisan wanda sun fita daga cikin wannan uku, ba a ambace su ba, wasu dalilai sun zo sun ƙara su. To shine wannan hadisin shi ma da ya ce la wudu'a illa min rihin aw sautin, shi ma ba yana nufin takaita wannan abin warware alwala a cikin wani abu guda ɗaya bane. Ko kuma ya zanto ana maganar masallaci ne ko sallah. Galibi abinda mutum yake shakkar ya warware masa alwala yayin da yake zaune a masallaci shine fitar rihi, domin ba zai yi shakka maganar fitsari ko ga'iɗi ba. Yana shakkar ya yi fitsari ko ya yi ba haya, ai ba zai ka shakka, yawanci a nan ake shakkar. To shi yasa sai suka ce wannan a nan ake maganar, ba a kowane irin abin warware alwala ba ne. To saboda haka tana yi wa ambatan su, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, an sa masa shine yake sa masa shakka fitar rihi daga jikinsa, amma ba bawali ba, ba kuma ga'idi ba. A nan da yace la wudu'a illa min sautin aw rihin, la wudu'a ay la wudu'a wajibun, ba alwala ta wajibi. Amma ta mustahabbi, kamar yadda muka gabatar a baya, dan mutum ya sake alwala duk da yana da alwala ba komai, ba lalle ne, kuma ba lalle bane in yana ji yana iya shaƙa, sai waɗannan abubuwa biyu sun haɗu. In ɗaya ya samu shikenan, in ya ji sautin da fitar abin da sautin da kunnensa shikenan, ba sai ya ji warin ba, ko da ba wani tusarsa ba ta wari. Wani yana da wannan karamar, sai ya ta tusa cikin mutane ba wanda ya sani. Wani kuma ɗaya da sai ta tashi taro. Saboda haka ba sharaɗi ba ne sai an ji warin tare da sauti, in an ji ɗaya daga cikinsu shi kenan. A Tirmizi bayan ya kawo wannan hadisin sai yake cewa wannan shi ne ita ce maganar malamai, an la yajibu alaihi alwudu illa min hadathin, ba zai alwala ba za ta wajaba a kansa ba sai ya yi kai, aw yajida rihan, ko ya ji rihi. وقال ابن المبارك: إذا شك في الحدث فإنه لا يجب عليه الوضوء حتى يستيقن استيقانا يقدر أن يحلف عليه. عبد الله بن المبارك yace idan mutum yayi shakka ko yayi kari ko bai yi ba, to alwala ta zama wajibi a kansa ba sai ya samu tabbacin da zai iya rantsewa, zai iya rantsuwa a kansa, ya rantsuwa cewa lalle ya rantse da Allah alwalarsa ta kare. To wannan tabbacin shine zai sa ya tashi ya sake alwala. Za mu ƙara bayani akan wannan gaba in mun ji hadisi na biyu da yake shi ba yana magana akan wannan ne. Yace haddathana Ali ibn Khashram قال أخبرنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب وعن عباد بن تميم عن أمه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا وجد أحدكم في الصلاة شيئا فلا ينصرف حتى يجد ريحا أو يسمع صوتا. وانا حديثي mala ya ruwaito shi daga malaminsa Ali ibn Khashram, shi kuma daga malaminsa Sufyan ibn Uyaynata, shi kuma daga Az-Zuhri, Zuhri kuma daga Sa'id ibn Musayyib. Sannan ya sake kawo isnadi na biyu, wato shi Zuhri ya ji shi daga malamai guda biyu, malaminsa na farko Sa'id ibn Musayyib, sai malaminsa na biyu Abbad ibn Tamim. Shi yasa ya ce wa an Abbad, ya kara wau da ya nuna maka wannan adafi ne, adafi ne akan an Sa'id, adafi ne ala Sa'id, yani wa an az-Zuhri an Sa'id wa an Abbad ibn Tamim. Saboda haka Zuhri ya ji shi daga malamansa biyu, Sa'id ibn Musayyib da kuma Abbad ibn Tamim, shi kuma Abbad ibn Tamim daga baffansa radiyallahu anhu, ya tabbatar maka da sahabi ne.
Shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya ce: idza wajada ahadukum fi salati shay'an, idan ɗayan ku ya ji wani abu yana sallah, fala yansarif, kada ya juya ya bar sallah, hatta ya ji da rihan, sai ya ji wari, aw yasma sautan, ko ya ji sauti, ya ji wari ko ya ji karar fitar abin da yake zaton ya fita daga jikinsa. Mun ga wannan yana tare da hadisi kamar yadda muka gani, shi Ibn al-Jarud ya ji shi daga malamin sa Ali ibn Khashram al-Marwazi, mutumin Maru ne, kuma dan uwa ne, dan uwar yar uwar Bishr al-Hafi, Bishr ibn al-Harith al-Hafi, wani malami da ya shahara da bautar Allah, to dan uwar ƴar uwarsa ne. Ya rasu shekarar hijira 257. Mutum ne na Allah kuma ƙwararren malami ne a hadisi. Shi kuma malaminsa Sufyan ibn Uyaynata, ibn Uyayna shi ana kiransa da wannan laƙabi Ibn Uyaynata, ma sunansa Sufyan ibn Uyayna ibn Abi Imran al-Hilali. Asalinsa mutumin Kufa ne, amma ya zo ya zauna a Makka, shi yasa ake nasabta shi zuwa garinsa na asali al-Kufi, sannan kuma a ce al-Makki. Ya zauna a Kufa sannan ya zauna a Makka. A ƙa'idar malaman hadisi, idan mutum ya zauna a gari shekara 4, to ya zama ɗan garin, sai a danganta shi zuwa ga garin. Ka zo Kano ka shekara 4, to ka zama ɗan Kano a gurin malaman hadisi. Amma sai wani shekara 40 sai a ce da shi baƙo ne. To so a wajensu idan mutum ya zauna gari shekara 4 nusiba ilaiha. Shi yasa Ibn Uyayna sai ka ji an ce da shi al-Kufi thumma al-Makki, saboda ya zauna a Makka zama na tsawon shekara 4. Limami ne babba, wato hujja ne, kusan sa'an su Imam Malik ne, duk da shi ya yi tsawon rai, ya yi tsawon rai, ya riski har kusan shekara ɗaya suka harasu da Yahya ibn Ma'in da Abdurrahman ibn Mahdi, duk da waɗannan kannansa ne. Shi ya tsawon rai, ya rasu shekara ta 198, Imam Malik 176, Sufyan Sauri ya rasu 160. To duk shi ma yana cikin wannan ɗabakar, dukkan su almajiran Zuhuri ne kamar yadda aka sani. Ma'mar ibn Rashid almajirin Zuhuri ne, ya rasu shekara ta 154. Layth ibn Sa'ad almajirin Zuhuri ne, ya rasu shekara ɗari da ina jin da 80 da wani abu ne ya rasu. Saboda haka dukkaninsu sun riga shi rasuwa. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin littafin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym, wata rana wasu daga cikin almajiransa suka shiga wajensa suka same shi cikin damuwa, yana zaune. To sun zo da garuruwa daban-daban irin su je su ziyarce shi. Sai ya ce, a cikinku akwai wanda ya zo daga Masar? Sai wani ya ce, eh, ni daga Masar nake. Sai ya ce, me labarin Laith ibn Sa'ad? Zaka ce, ai ya rasu. Ya ce, a cikin ku akwai wanda ya zo daga Ramla? Sai wani ya ce, eh, Ramla cikin Falastin. Sai wani ya ce, eh, gani. Sai ya ce da shi, me labarin Rabi'a, Damrata ibn Rabi'a, mutumin Ramla ne? Sai ya ce, ai ya rasu. Sai ya tambaye, a cikin ku akwai wanda ya zo daga Hims? Hims shine cikin ƙasar Syria. Sai ya tambaye shi, sai ya ce, a cikin ku akwai wanda ya zo daga nan? Sai wani ya ce, eh, ni ɗan garin ne. Sai yake cewa, me labarin Baqiyat ibn al-Walid? Shi ma wani malami ne na hadisi ya ce. Sai ya ce masa, ai ya rasu. Sai ya ce, a cikin ku akwai wanda ya zo daga Dimashq? Shi ma cikin Syria ne. Sai wani ya ce, eh, ni ɗan garin ne, ni ɗan Dimashq ne. Sai ce da shi, me labarin Al-Walid ibn Muslim? Shi ba malamin hadisi ne. Sai ce, ai ya rasu. Sai ya tambaye su, akwai daga cikin ku zai zo daga Kaisariya? Shi ba sunan gari ne. Sai wani ya ce, eh, ga ni daga nan can nake. Ce, me labarin Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi? Sai suka ce da shi, ai ya rasu. Kawai sai fashe da kuka. Sai fashe da kuka, sai faɗi wani baitin waƙe a cewa: khalatid diyaru fasuttu ghayra musawwadin wa min ash-shaqa'i tafarrudi bis-su'dadi.
Abinda yake cewa a cikin baitin, khalatid diyar, wato abokansa da wanda suka taso tare ba kowa, duk sun tafi, sun basu shi kadai. Saboda haka kamar a cikin gari ne ko unguwa, duk a ɗaya a tafi sai a baka kai kadai a garin, kowa ya kama hanya tafi sai kai kadai. Ya ce wa min ash-shaqa'i tafarruri wa fasuttu ghayra musawwad, sai na zama shugaba tare da ni ba shugaba ba ne, saboda duk waɗanda suke tsaransa, waɗanda da za a ce wannan yana jagora kaza da to yanzu kowa babu shi, yanzu shine babba. Yace wa min ash-shaqa'i tafarrudi bis-su'dadi, a ce kowa da kake ganin kusa, wato sa'an ka ne zai taimaka maka, a ce duk sun kare sai kai kai kadai. Ce to wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin musiba bace. Saboda mutum mai gaskiya yana buƙatar wani tare da shi, in ya zanci shi kaɗai ne riƙe da gaskiya zai yi rauni. Shi yasa Allah ya ce wa annabi Musa sanashuddu adudaka bi akhika man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Saboda mutum ko da yana kan gaskiya yana buƙatar wasu tare da shi da za su taya shi gwagwarmaya. To wannan shine Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin manyan malamai. Malaminsa shine Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina kuma ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik, tabi'i ne daga cikin ƙananan tabi'ai, wanda an yi ittifaqi gaba ɗaya akan cewa babban malami ne da ba irinsa a lokacinsa. An yi ittifaqi akan wannan, kuma yana daga cikin waɗanda suka fi kowa bibiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tattara ta. Yana daga cikin waɗanda sarki Khalifa Umar dan Abdul Aziz ya sa su tara hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga al-mustashriquna, yanci ranar addini, orientalist, da waɗanda suke ƙoƙarin rushe hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tarkizi a kansa, don suna ganin in suka rushe shi to sun rushe wani babban bango na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da suke yin kai hujumi akan Abu Huraira a cikin sahabbai, to cikin tabi'ai kuma shi wannan malami Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, malamin Imam Malik ne da sauran manyan a'imma, kamar yadda kuka gani malamin Sufyan ibn Uyayna ne. Sufyan al-Thawri bai da ruwaya daga wajensa. In kaga Sufyan az-Zuhri to Sufyan ibn Uyayna ne. To ya rasu shekarar hijira tana 125, wasu suka ce ya rasu shekara 24, wasu suka ce da uku. Malaminsa Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id babansa sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana masa kirari da sayyidut tabi'in, saboda daga cikin manyan malamai na Madina wanda ake ji da su a lokacinsa. Kuma siriki yake ga Abu Huraira, yana auren yar Abu Huraira, saboda haka yafi kowa hadisi ingantacce daga Abu Huraira. Shi yasa ma idan ya kawaici hadisi bai faɗi waye ya faɗa daga cikin sahabbai ba, gun waye ji, to malamai su ce kawai ka kaddara Abu Huraira ne, saboda ya fi kowa da zumtar Abu Huraira da sauransu. Malami ne faqihi ne na gaske. Ya rasu shekarar hijira tana 94, 94, wato ƙarshen ƙarni na farko. Sai malaminsa Abbad ibn Tamim. Kaga shi Sa'id Zuhri tabi'i ne, Sa'id ibn Musayyib tabi'i ne, Abbad ibn Tamim shi ma tabi'i ne. Kaga tabi'i daga tabi'i daga tabi'i, hadisin ruwayar tabi'i daga tabi'i daga tabi'i, sannan daga sahabi. Shi Abbad ibn Tamim ibn Ghaziya al-Ansari al-Mazini al-Madani, mutumin Madina ne, tabi'i ne wanda yake amintacce. Sai baffansa shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, wato shine mai hadisin alwala, alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da ya shahara, hadisin Abdullah ibn Zaid wanda yake faɗar sifar alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine baffan shi wannan, shine baffansa. Sahabi ne kuma dan uwa ne ga shi Tamim ibn Ghaziya, dan uwansa ne da suka hada uwa ɗaya, dan uwansa ne da suka hada uwa ɗaya. Musailamatul Kazzab, abin shine yana daga cikin wanda suka yi tarayya da Wahshi wajen kashe Musailama.
Musailimatul Kazzab. Musailama an san shi ne wanda ya da'awar annabci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Musailama shi ya kashe ɗan uwansa Habib ibn Zaid, shi ya kashe shi, ya masa kisan wulakanci. Saboda haka da aka zo yawmul Yamama, ranar da aka kwafsa da rundunar Musailama, to shi wannan abin nan, shi wannan Abdullahi ibn Zaid da muke magana akan hadisin sa, yana daga cikin waɗanda suka dage akan sai sun ga bayan Musailama, bayan kafircinsa, kuma ga abin da ya musu har ila yau. To shine da Wahashi ya harbe shi, shi kuma ya shiga ya karasa shi. To wannan shine isnadin hadisin. Kaga isnadi ne wanda yake ingantacce, shi yasa Bukhari ya fitar da hadisin har wuri uku a cikin littafinsa. Haka nan Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da malamai da dama sun rawaita hadisin. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Hadisin anan lafazin sa yace annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza wajada ahadukum fi salati shay'an, idan ɗayan ku ya ji wani abu yana sallah, fala yansarif, kada ya bar sallar, hatta ya ji da rihan, sai ya ji wari, aw yasma'a sautan, ko ya ji sauti. Ma lafazin sa a wajen Bukhari da wasu daga cikin malamai cewa ya zo da lafazin cewa shukiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajul, wato an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam koke na wani mutum da yake jin wani abu a sallarsa, a yaqta'u salah, ya yanke sallarsa? Sai Annabi ya ce la, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, sai ya ji sauti ko ya ji wari. A lafazin Imam Ahmad, ar-rajulu yajidu ash-shay'a fi as-salati yukhayyalu ilayhi annahu qad kana minhu, mutum ne yake jin wani abu yana sallah, sai ƙwaƙwalwarsa take gaya masa cewa ko yayi rihi a cikin sallarsa. Sai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, ce a kai ya bar sallarsa sai ya ji sauti ko ya ji wari. A nan ba a faɗi waye ya koka ba, to amma ya zo a cikin ruwayar Bukhari cewa shi mai tambayar shine Abdullahi ibn Zaid, kuma a wata ruwayar ma ta zo da bayyana hakan a ƙarara, kamar ruwayar Ibn Khuzaima ta hanyar Abdul Jabbar ibn al-Ala an Sufyan ibn Uyayna, da wannan isnadin yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ar-rajul. Saboda haka shi Abdullahi ibn Zaid din shi yayi tambayar game da mutumin da yake jin irin wannan. To shine Annabi yake cewa idza wajada ahadukum fi salati shay'an, idan ya ji wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da kalmar wajada, alwujdan, dan in ya ji wani abu, ko dai ya ji motsin wani abu a duburarsa, ko kuma ya sa hannu sai ya ji wani alamar wani abu. Kaga duk ya shiga cikin abin nan. Misali, ya taba jikinsa, ya dago, sai kai hannunsa abin nan hancinsa, sai ya ji wari, sai ya ji wari. To wannan duk ya shiga cikin kalmar wajada. Shi yasa a wata ruwayar ya zo cewa idan ɗayan ku ya ji wani motsi, ko kuma yadda masu tambaye suka ce ɗayan mu yana jin wani motsi a duburarsa kamar wani abu ya fita, zai ji wani motsi kamar wani abu ya fita. To wannan motsin da zai ji a duburarsa na cewa wani abu ya fita, kada ya sa ya yanke sallarsa, sai ya bari sai ya tabbatar, sai yana da tabbacin cewa wani abu ɗin ya fita ɗin, saboda ya ji sautinsa ko ya ji rihinsa. Wato abin da ake nufi, ya samu yaƙinin cewa tabbas wani abu ya fita, sannan lokacin ne zai bar sallarsa ya je don ya jaddada alwalarsa. Shine ma'ana hatta yasma'a, har sai ya ji wannan. Saboda haka wato in aka samu ghalabatu dhann, in aka samu rinjayen zato, rinjayen zato daidai yake da yaqini. Ghalabatu dhann huwa kal yaqin. In aka samu rinjayen zato, kaga ba shakka bace, ta girmi shakka. Shakka shine wanda abin baka tabbatar da wannan, baka tabbatar da nan ba, baka tabbatar da abin ya faru ba, baka tabbatar da bai faru ba, duka daidai wa daida suke a gunka. Amma in zuciyarka ta fi rinjayar da cewa abin fa ya faru, to ka samu galabatun zan. To galabatun zan da daidai take da yaqin. An gane ko? Saboda haka zaka tafi ka sake alwala. Malamai, wasu daga cikin malamai sun fassara hadisin da cewa yana magana ne akan mai waswasi, wanda yake da waswasin rihi, yana waswasi ya ji ko ya kasa. Akwai irin waɗannan, ya yi alwala sai ga ya tashi ya sake zuwa ya sake wata, ya zo na sai ga ya tashi, da ka taɓa sai cici nake kamar dai alwala ta takare.
To wasu suka ce shi ake nufi da wannan hadisin, saboda wannan yana nuna cewa yana da wata illa. To yana da wata illa, to ya zama kamar mai salisul bawl, kamar wanda ba ya iya riƙe fitsari. In ya yi fitsari ba minti 5 sai ya ji yana ɗigo masa. To ka san wannan a shari'a an yarda alwalarsa ta farko da kawai ya sallah a haka. To wasu suka ce wannan hadisi yana nufin haka, kamar yana da salisun rihi kenan. To amma dai wannan tasu ba haka ba ne, tunda annabi cewa idza wajada, kuma hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahih Muslim, idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi, idan ɗayan ku ya ji wani abu na motsi haka a cikinsa sai ya rikitar da shi, a kharaja minhu shay'un am la, wani abu ya fita ko bai fita ba, fala yakhrujanna min al-masjid hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. To kai ya fita daga masallaci sai ya ji sauti ko ya ji rihi. Kaga wanda ya tura magana cewa salisun rihi ne, wannan shakka ce wanda za ta iya samun mai lafiya, don haka ba ta sa ya fita daga masallaci ya abin nan ba. Wannan hadisi insha Allah akwai ƙarin bayani sosai da za mu yi a kansa a karatu na gaba. Kuma wannan ka'idar shakku la yazul, abin al-yaqinu la yazulu bi-shakk, insha Allah za mu yi magana akan ta bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.